Bayan barazanar da ɗan ta'adda Kacalla Maha yi wa jihar Kano cewa za su kai hare-hare a cikin damana, tare da takwabin cewa za su hana noma a yankuna na jihar Kano. A ƙarshe wasu fitintunu sun fara kunno kai da ake zargin wataƙila Kacalla Muhammad Maha ɗin ne ya fara zartar da mugun ƙudurinsa a ƙauyukan da suke da dazuka. A jiya da daddare wasu rahotanni sun zo cewa 'yan ta'adda sun kai hari a wani ƙauye a yankin Shanono mai suna Dutsen Ɗan Baƙoshi. Kamar yadda rahotanni suka zo cewa sun kai hari ƙauyen Lakwaya da ke ƙaramar hukumar Gwarzo. Haka zalika wani gari, kamar da dai za ku ji a cikin hirar da aka yi da ɗaya daga cikin mazauna yankin, inda 'yan bindiga ɗin suka kwashe awanni suna ainihin abubuwa na rashin kyautawa. A duk yankunan da suka shiga, an zargi sun ƙwace mashina, wayoyin hannu, harbin mutane, kamar da cikin wannan hirar za mu ji da ɗaya daga cikin wanda abin ya ratsa da ɗan uwansa. Wannan shine halin da ake ciki a tsaron jihar Kano a waɗannan 'yan kwanakin. Kusan matsalar dai ta fi ƙarfi daga jiya zuwa yau ɗin, amma kafin haka muna ganin wasu rahotanni a wasu yankuna da suke makwabta da Kano da kan Malumfashi zuwa da yi, wanda hakan yake nuna Kano ɗin ma bata tsira daga irin waɗannan matsaloli ba. Sai dai abin da ya fi ɗaukar hankali game da fitintunu a jihar Kano shine hanyar Katsina, ma'ana tsakanin Bichi da Gidan Mutum Ɗaya. Wannan yankin ya fi fuskantar matsalar tsaro a jihar Kano, ya fi ɗaukar hankali. Amma wannan yankin shi ma fa ba a cikin aminci yake ba, saboda makwabtakarsa da Katsina ta ɓangaren Malumfashi ta jihar Katsina ɗin da Funtuwa.
Sojojin da muke da su a Lakwaya, magana ta gaskiya, barayin da suka fito sun ninninka sojojin da suke a Lakwaya ninkin ba ninkin. Domin a yanzu magana nake gaya maka, wanda ni ga ne ba jiyo ba, na ga mashin sama da 50 na barayi tun misalin ƙarfe 5 na yamma. A yanzu ɗin nan har yanzu suna nan, har yanzu ba su, yanzu ɗin nan muke samun labarin ma sun ƙara harba mutum ɗaya a yankin gidan.
Masu sauraro, yanzu haka muna tare da ɗaya daga cikin al'ummar garin Lakwaya da ke ƙaramar hukumar Gwarzo da ke jihar Kano, garin da mahara aka ce sun kai hari da yammacin wannan rana. Kai tsaye za mu so mu san da wa muke tare.
Kuna tare da Shamsu PA Lakwaya.
Akwai rahotanni da suke yawo da yammacin wannan rana cewar akwai mahara da suka kawo hari garin Lakwaya. Ya gaskiya al'amarin yake?
Eh, wannan magana gaskiya ne, domin a yanzu magana da ake ciki, har yanzu ma ba su bar yankin garin Lakwaya ba barayin nan, har yanzu tun misalin ƙarfe 5 na yamma.
Kamar zuwa wani lokaci suka ɗauka har yanzu ba su bar garin ba?
To, kaga ƙarfe 5 na yamma, almost yanzu kaga wajen ƙarfe 9:30 kenan. Akalla ba a ƙasar ba sun samu kamar wajen awa 2 a yankin Lakwaya. Bayan nan suka zagaya suka tafi Gidan Buris. Daga Gidan Buris yanzu ɗin nan ina asibitin Gwarzo, mun to da akalla mutum ya kai biyar wanda suka sara. Wani sun harbe shi ta baki, harsahin ya taho bai fito ba. Yanzu haka sai an yi referral din zuwa Kano yanzu magana nake gaya maka. Ga kuma kane na wanda suka kawo shi ma yanzu sun dudduke shi, sun mai na ana tunanin ma sun karya mai kashin baya a yanzu magana da ake ciki ɗin nan.
Duba da cewar ka ce sun ɗauki tsawon awanni a cikin wannan gari, har yanzu da muke magana da kai ka bayyana cewa suna cikin wannan gari. Kun yi kira jami'an tsaro domin su kawo muku wani ɗauki?
An yi iya abin da za mu iya yi wajen kiran jami'an tsaro, amma har yanzu shiru. Sojojin da muke da su a Lakwaya, magana ta gaskiya, barayin da suka fito sun ninninka sojojin da suke a Lakwaya ninkin ba ninkin. Domin a yanzu magana nake gaya maka, wanda ni ga ne ba jiyau ba, na ga mashin sama da 50 na barayi tun misalin ƙarfe 5 na yamma. A yanzu ɗin nan har yanzu suna nan, har yanzu ba su, yanzu ɗin nan muke samun labarin ma sun ƙara harba mutum ɗaya a yankin Gidan Buris wanda yake kusa da Lakwaya. Kaga abin yayi worse. An kira
Kamar wani hali al'umma suke ciki yanzu da maharan nan suke ci gaba da yin barna a cikin garuruwan da suke wannan yanki?
To, magana ta gaskiya, muna cikin firgici, muna cikin tashin hankali, ba mu san ma inda za mu sa rayuwar mu ba. Abu ake yi kamar ƙasa kamar ba gwamnati. Duk abin da aka ce an ɗauki tsawon awa ɗaya ana yi, a ce mun kira jami'an tsaro, an yada a social media, har yanzu babu wani action da hukuma ta ɗauka. Dole mutane su ga cikin tashin hankali, dole mutane su rasa inda sa kansu. Dukiyarka baka isa da ita ba, rayuwarka ma ita ake nema, ka rasa inda zaka sa ranka. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina ake so mu sa kanmu?
Kamar akwai adadin mutanen da ake tunanin cewar sun samu raunuka ko kuma adadin unguwannin da suka shiga?
To, zuwa yanzu dai adadin mutanen da suka samu raunuka, magana ta gaskiya, ba za mu iya kididdigewa ba, domin har yanzu barayin nan ba su bar yankin nan ba. Kuma unguwannin da suka shiga, sun shiga cikin garin Lakwaya. Daga cikin garin Lakwaya sun shiga Zurin Mahauta, sun shiga Mai Baka, sun gangaro sun zo Rugoji, suka je suka tsallaka har Dutsen Bakoshi, suka sake dawowa da baya suka zo Salamawa. Bayan sun zo Salamawa suka sake zagayowa suka shigo yankin Gidan Biri, suka shiga Jajaye, suka duk unguwan nan da suke opposite da Lakwai da cikin garin Lakwai, babu inda ba su zagaye ba. Kuma har yanzu magana da nake gaya maka, wallahi ba su bar yankin ba.
Kamar wane kira kuke da shi zuwa ga gwamnati da kuma hukumomin tsaro?
To, kiran da muke da shi direct zuwa gwamnati shine muna buƙata a tallafa mana. In dai har wannan gwamnati tana son mu ci gaba da rayuwa cikin salama, ba ma magana wayya za a yi mutum ya samu abincin da zai ci, maganar rayuwa ma kake so ka zauna cikin kwanciyar hankali a yankin ka, ka zauna ma kadai a bakka ma ka je kai wahalar da zaka wajen neman abin da zaka ci ya gagare mu. Muna kira gwamnati da gwamnati dan Allah dan Annabi ta taimake mu, ta duba halin da mutanen yankin Lakwai suke ciki da kewayenta, ta duba cikin irin situation da muke ciki na tashin hankali, muna cikin matsala. Muna kira ga jami'an tsaro da su kawo mana ɗaukin gaggawa. Duk lokacin da aka ce ga barayin nan sun fito, ba fa ƙarya ba ne ba, sun fito din, sun zo din, kuma suna yi mana ɓanna duk sadda suka zo. Sun kori shanu bila adadin, sun kashe mutane, sun sassari mutane, mutane wasu an tura su Kano. Muna kira gwamnati dan Allah su taimake mu su duba mu. Idan har wannan gwamnatin tana yi ne dan al'umma, su taimake mu, don mu al'ummar ta ne, muna cikin firgici, muna cikin tashin hankali.
To, muna godiya sosai da sosai.
To Allah muku rahama, waɗannan su ne abubuwa marasa daɗi da suka faru a wasu yankuna na jihar Kano a wannan lokacin na damuna. Sai dai ko hakan na nufin 'yan ta'adda ɗin za su iya nasarar abin da suka cimma alkawari na hana noma a sassa na jihar Kano? Ba shakka jefa firgici a wasu sassa, jefa razani a zukatan wasu yankunan ƙauyuka da ake noma zai iya tasiri a iya waɗannan yankuna. To amma kuma Kano tana da faɗi, tana da yankuna da ake noma da yawan gaske. Idan sun ganimanci wasu yankuna da suke da dazuka, akwai yankunan da ba su da dazuka, akwai yankunan da ba su da dazuka kuma ana yin noma. Kusan guraren da suka riƙa yanzu suke kai hare-haren ba ma su ne yankunan da suka fi yawan noma ba, domin akwai inda suka fi yawan noma a jihar Kano amma ba su da damar kutsa waɗannan yankunan saboda babu dazuka. Ku sani cewa su waɗannan mutanen, wato in kana neman matsorata su ne, babu wani matsoraci da aka yi tataccen matsoraci irin waɗannan 'yan bindigar, saboda ba sa iya yin, wato in sun cika mazaje, me zai hana su yi shiri su fito su gaba da gaba da jami'an tsaro ba tare da sun riƙa yaudarar mutane ba? Su fito 'yan bindiga gaba ɗaya su haɗe waje guda, jami'an tsaro su haɗe waje guda, a shelanta a haɗe inda gaske suke in su mazaje ne. To sai dai suna shammatan mutane ne, suna wa su kansu mutanen gari suna musu kwantan ɓauna ne. Dalilin da sace suna mutanen gari kwantan ɓauna, yaushe za ku riƙa shiga cikin gari sai kun bari dare yayi lokacin da mutane ke kwanciya bacci, sai ku zo da mashina ku kashe fitilu ku lallaɓo kawai sai da a ga kun kutsa cikin waɗannan ƙauyuka. Sai da kun kutsa cikin waɗannan ayyuka kun yi ta'addanci. Ba shakka wannan tsoro ne. Sannan an yi abin da aka yi sai ka ga sun tsere. Baya ga haka, duk ƙauyukan da suke da 'yan sa kai, ba ban ga wanda suke tsoro a duniya irin 'yan sa kai ba. Duk ɗan bindiga za ka ga ya tsani 'yan sa kai. Duk inda ka ga an kasa samun daidaito da 'yan bindiga, sai ka ji sun ambaci a rushe 'yan sa kai. Ko sulhu za a yi da su, cewa suke a rushe 'yan sa kai. Saboda me? Suna tsoron 'yan sa kai sama da jami'an tsaro, kasancewa su ba sa jiran umarni, shi kuma soja ko ɗan sanda yana jiran umarni. To kaga kenan haka yana nufin idan mutanen gari suka ɗauki matakai na mallakar bindigu, to za su yi maganin waɗannan matsoratan waɗanda ba su da aiki sai amfani da bindiga. Duk mutumin da ya mayar da bindiga ita ce makaman da zai iya wa wani barazana, ya mayar da bindiga ita ce tushen ƙarfinsa, to ai matsoraci ne. Idan mazaje ne su su fito a haɗa faɗan ƙarfi na damtse da damtse man kanasa da mutanen gari. Sannan kuma da yawa daga cikin waɗannan matsorata 'yan daudin da suke wannan ayyukan ta'addancin, idan an kama su sai ga yara ne ƙanana masu raunin shekaru, kawai dai sun ci ganimar wasu tsinannu daga cikin maciya amana tsaro sun ba su makamai. Da haka idan Najeriya ana son ta zauna lafiya, gwamnati ta sahalewa 'yan ƙasa inda ta samu su da hanyar da za a sauƙaƙe musu makamai domin kare kai. Duk da cewa mallakar makamai galibi idan ya yawaita a cikin jama'a zai iya haifar da wasu fitintunan. To amma dai ai da wata matsalar gwara wata. Da a samu halittu marasa albarka waɗanda suke namun daji ne marasa daraja da ba su san fari ba balle baƙi, babu abin da suka sani sai shan jinin jama'a da kwashe dukiyar mutane, za su ɗauki makamai su afka cikin mutane su yi abin da suka ga dama. In har wannan za ta kasance, to me amfanin hana mutane mallakar makami? Menene amfani? Babu abin da yake maganin makami sai makami. Babu abin da ke maganin ta'addanci sai mai hukunci akan ɗan ta'adda. Idan ɗan ta'adda zai mallaki makami amma wanda zai wa ta'addanci shi ba shi da makami, haka zai zama adalci ga waɗanda ake zalunta? Ba zai taɓa zama adalci ba. To da wannan muke cewa Duk wani wanda yake da hannu a matsalar tsaro a ƙasar nan, wanda yake ɗaukar nauyin waɗannan mutane, ko yake ba su makamai, ko yake ba su bayanan sirri, ko yake da alaƙa da su ta kai tsaye ko ta bayan gida, muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah kai mana maganinsa. Ya Allah, lumfashinsa a hannunka yake, ko ba da bindiga ba, Allah ka ɗauke su daga wannan duniyar, ka taƙaita kwanakinsu. Akwai wata risala da na karanta ta wani malami wanda ya rubutu, malamin Saudiya ne, ina ji sunansa Sheikh Abdulsalam Barjas, in na riƙe sunan daidai. Ai ya ambaci a cikin littafin, ya kawo dalilai ƙarara masu yawa daga Qur'ani da Sunna da suke nuni da halaccin roƙawa kafirai da azzalumai da waɗanda suka hana musulunci sakat mutuwa. Ba shakka annabawa da yawa sun yi wa wasu muguwar addu'a. Misali, Annabi Musa ya wa Fir'auna bakar addu'a, ya roƙa masa mutuwa kuma ta riske shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wasu mutane addu'a kuma ta faɗa musu. Cikin sahabbai an samu waɗanda suka yi bakar addu'a ta halaka ga wasu mutane kuma Allah ya halaka su. Daka muna tawassuli da sunan Allah kyawa da sifofinsa maɗaukaka, duk wanda yake da hannu akan hana tsaro sakat a ƙasar nan da gangan da san zuciya, saboda tara abun duniya ko saboda mugun nufi da hikidi, ya Allah ka takaita kwanakinsa, ka gaggauta kawo shi, kai shi barzahu, ka gaggauta kai shi inda za ka yi masa hukunci. Ya Allah ka kuɓutar da Najeriya daga mugun halin da take ciki, musamman yankin arewa wanda ya zama abin tausayi a daidai lokacin da ake ta gina kudu, ana ta mai da ma'aikatu can, daidai lokacin da kudu ke haɓaka tattalin arziki, suna zaune lafiya, mu kuma nan an bamu da matsalar tsaro. Ko da ku a ce su ma can ɗin abubuwa sun fara shiga, amma dai ba kamar nan ba. Yanda in matsalar tsaro ta faru a can ake gaggawa magancewa, nan ba haka ake gaggawa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin kowane irin azzalumi. Allah ka kawo mana aminci, ka mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu, ka taimake mu, ka ba mu tsaro, ka ba mu kariya, ka rusa dukkan wanda yake mu'amara, yake zama yake mugun shiri akan yankin mu. Allah ka rusa su, ka rusa su. Ka yi rundunar mala'iku ta shiga wa jami'an tsaron mu, ka yaƙi waɗannan matsiyata da suke ɗaure masa gindi da ƙudurarka da buwayarka, ka gwada kansu karo. Ya Allah ka sa su tona wa junansu asiri. Allah ka sa mu ji wasu rahotanni da wasu bayanai, wayannan tsinannan da ke marawa 'yan ta'adda baya suna tona junansu asiri. Allah ka fallasa su su fito fili, ka kuma sallada wasu fusatattun halittunka a kansu, ka kawo mana zaman lafiya, ka ba mu aminci ko da maƙiya ba sa so. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.